Wata ƙasa ita take shaƙe ƙasarmu, kuma a ce maka wai an yi nasara. Magana da muka sha yi ne kullum a nan don abin da ya shafi tattalin arziki, har yanzu ban ga wani masani akan tattalin arziki ba. Don kusan zan ce maka cikin shekara 8 ɗin nan duka masana tattalin arzikin sun zama 'yan kwandokto ne, wadda suke bin bayan bil hodu ne ma, ba ma za a ce bus ba. Don kusan babu wani guda a cikinsu wanda ko da ya ne girman takardar nashi na masani kan abin da ya shafi tattalin arziki da zai gaya maka inda aka fuskanta. Don saboda duk wani abin da ya shafi tattalin arzikin nan gaba ɗaya ana masa ɗinkin gwardin ne, ana masa ɗinkin buhu, a kama nan, a kama nan, a buga mishi masalla a ja. Babu yadda za a yi a ce maka ƙasa za ta koko takardar kuɗi za ta samu darajarta. Abu ne da muka sha faɗa a nan na cewa a gwamnati a baya, shi yasa ake ɗaukan kwatanta yadda ake canjin kuɗi a gwamnatin baya na shekara 16 na ita jam'iyyar PDP da kuma na shekara 8 na ita jam'iyyar APC. Canjin da aka samu da ya kai ga yanzu an rasa ina ne za a iya kama madafa guda, ba komai ba ne sai dai salube hannunta da gwamnati ta yi kan duk abin da aka ce maka ya shafi talaka zai iya ɗora hannu a kan shi. Na gaya maka cewa ita karan kan kuɗin namu akwai subsidy da ake mata, ana mata tallafi saboda ta tsaya da kafanta, don mu ba mu da wani abin da muke fitarwa da ya wuce ɗanyen mai. Wadda kuma hakan ya kawo masana a wancan lokaci na tattalin arziki suka fuskanci darajan ita kuɗin ce kawai. Wadda tun da ba mu yin wani abu, ba mu iya sarrafa komai, kusan abubuwan da muke ci gaba ɗaya ya raja'a ne a shigowa da shi yake yi.
Na'am.
To shi yasa a wancan lokaci canjin yake 140 zuwa 160. To da aka zo tsare-tsaren da yake a gwamnatin da ta zo na jam'iyyar APC, to kusan komai abin da ya shafi tattalin arziki fa watsar da shi aka yi, ba ma shi kaɗai ba, abubuwan more rayuwa gaba ɗayansu. Don a wancan lokaci an cire akan harkan ilimi, aka cire akan harkan kiwon lafiya, aka cire akan harkan noma. Aka ce duka wa'innan kuɗaɗen za a gina mu ne, ban san ko ta wani gefe ne aka so ma gina block ɗin ba. To aka tashi wa'innan maganganu duka shekara 8 wanda aka dinga yi don abin da ya shafi tattalin arziki shine kaɗai wadda kai tsaye zai shafi talaka a kowane lungu yake. Kuma na jawo koko na ba da misalai cewa ba wani tallafi talakan Najeriya ke buƙata ba da za a ce wai sai an ɗauko wani 8,000 ko 2,000 ko 4,000 a ɗauke shi ana terere da shi ana walakanta shi cewa an taimake shi. Abin da yake a gwamnatance shine ƙara darajar ita takardar kuɗi, wadda idan kana da naira 10 za ta iya ciyar da kai, ko za ka iya sayan wani abu ka sa a cikinka. Ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu, duk abin da aka ce maka ya shafi harkan ilimi da kiwon lafiya da maganar harkan noma, ya zamto talaka zai iya ɗora hannu a kansa. Shi ne abin da ake kira gwamnati, shi ake magana ake kira haɓaka ƙasa, shi ake kira maganar gina ƙasa. Amma koma bayan wa'innan abubuwa gaba ɗaya ba inda aka fuskanta. Don a yau duk wani wanda zai gaya maka cewa a gwamnatance ga inda aka fuskanta wurin maganar tattalin arziki, sai dai magana.
Ba za a iya cewa a jira tun da yanzu ake ƙoƙarin fara ita ragamar aiki ba, ministoci suna ƙoƙarin shigowa, watakila za a iya cewa shi shugaban ƙasa zai fara aiki gadan-gadan, matuƙar ya samu abokanan aiki waɗanda za su riƙe mai wasu ɓangarorin. Kana ganin cewa ba za a yi uzuri ba?
Eh to kaga ai furuci kawai daga ranar da aka rantsar da shi ta kai ga yanayin da muke a yau. Furuci kawai na cewa an cire tallafin mai, wadda a duk duniya ni zan gaya maka, ni ban taɓa ganin irin yadda ake irin cire wannan tallafi ba. Kuma har a gobe har a jibi, wa'yanda suke juya monopoly na abin da ya shafi ita wannan hako ɗanyen mai, tace shi da sayar da shi, har gobe gwamnati ne. Kamar yadda na gaya maka, duk inda ka je an ce maka wai an sai da wani abu na kaddaran gwamnati, kashi 70 a irin tsarin da aka yi a yau, kashi 70 gwamnati ne ke juya shi. Kaga kuwa a sai ba a sayarwa 'yan kasuwa ba, ba a kuma yi nasara kan abubuwa da ake sayarwa. Bari dai in ga sake buɗa maka. Shi duk abin da aka ce maka ya shafi demokaradiyya yana zuwa da capitalism ne, wadda 'yan jari hujja. Don irin tsare-tsare da ita abin da ya shafi siyasa take zuwa koko demokaradiyya take zuwa da shi shine gwamnati ne na al'umma, ita ba ta son ta ɗauki wani nauyi.
Na'am.
Kusan duk abin da ya shafi socialism suna ce ana mai da mutane su zama rago, ba wanda yake yin komai.
Na'am.
To yanzu ana son kowa ya ɗauki fatanya da kansa, wanda kuma kaga koma bayan irin tallata demokaradiyya da aka yi mana. Don Don kusan duk abubuwan da za mu ce mun gani a baya a demokaradiyyance sama da shekara 40 mun ganta zahiri. Sai kuma wani giftawa da ta yi na lokacin Umar Musa Yar'adua, wadda muka ga zahiri cewa abin da aka rasa kenan gwamnati. Wanda babu yadda za a yi a ce maka zai yi lasting, don saboda demokaradiyya yana zuwa da capitalism ne ba socialism ba. Don kusan komai in an ce maka ya zo, to za ka ga ana nuna muku cewa fa matsalar da ake ciki yanzu fa sai fa in kun iya samun tsani ku hau zuwa gajimare, watakila za ku iya samun sauƙi a wurin. Amma su waɗanda suke riƙe da madafan iko su suna nuna muku cewa fa kwata-kwata abin ba zai yiwu ba.
Na'am.
To abin da ya shafi kuɗi yau, gwamnati tana da umarni koko tun da wannan gwamnatin ta shigo akwai tsarin da ta fitar na cewa za ta mai da canjin kuɗi ya koma bai ɗaya a bankuna.
Ƙwarai da gaske.
Wanda ni da kai a nan mun yi hira wadda masu sauraron mu suka zama shaida.
Na'am. Na'am.
Ni na karaɗe banki, kai ma ka ce ka je.
Na'am.
Shin za a iya samun canji?
Na dalar.
Aka ce babu shi.
Babu.
Don canjin ma ko da a headquarters ɗin kowace banki na 'yan kasuwa in ka tafi nan za su gaya maka cewa babu umarni daga babban bankin Najeriya. An yi maganan cewa za a sai da ta nemo wa kanta daraja.
Na'am.
Na yi tambaya cewa shin karuwa ta taɓa yin aure tana gidan karuwanci? Kaga ba zai yiwu ba. Don haka naira da me aka tare bayan naira da za ta iya tsaya kamar nan? An yi magana ita NNPC, wanda ita ce Ummul kabaisan duk abin da yake faruwa da mu ana. An ce an sai da ita, an mai da ita na 'yan kasuwa. Amma tsari da shugabancin ta tsohuwar shugabancin ne da yake ci gaba da tafiya. Wanda mun matsa mu ga koda za mu iya ganin shafi 3 zuwa 4 na sabon tsari yadda ake gudanar da al'amura na ita wannan abin da ya shafi ita NNPC.
NNPC.
Ba wanda ya iya gani. Kuma duk abin da aka ce maka yau an maida ita na 'yan kasuwa, to tana da nata liquidity wanda zai taimaka wa hannayen jarinta su tsaya da kafa, shine kamfanonuwan da kuma man da ake da shi a ƙarƙashin ƙasa. To shin wa ya fitar da wani hannun jari har a yanzu? Shin Mele Kyari fa da ka sani shine har yanzu? Duk wani wanda ka sani ke juya abubuwan da ake zargin su na cewa almundahana da babakere da su,
Har yanzu su ne a wannan gurin.
To shin ta yaya za a yi a ce maka naira za ta iya samun daraja bayan matsalar ta ba daga waje ba ne, matsalar ta ba daga bashin da muka ci ba ne, matsalar ta babu wani abin da ya shafi turawan yamma a kashi, don bashin da aka bayar an ba da bashi da zaka dinga rage darajar kuɗin ka da maki ɗaya ne. Amma wannan da aka yi kwata-kwata waiji gaba ɗaya da burki a jikin motan da ya shafi din da takardar naira take, an kwabe shi gaba ɗaya an tura ta ne ta gangara, kuma ba kowa ya kawo wa'innan abubuwa ba sai tsarin wa'anda suke riƙe da shi daga babban bankin Najeriya zuwa su wa'anda suke faman tallata cewa nairan tana karyewa a kullum.
A wani jawabi da shi mai girma shugaban ƙasa ya shekaran jiya, ya yi batun cewa za a kafa, wato zai canja kwamiti da za su ringa karɓan wato haraji a ƙasar, kuma kaji batun da ya cewa wato za a cire haraji akan wato kan man diesel gabaki ɗaya. Kana ganin cewa wayannan matakai ba za su taimaka wajen wato tallafa ma ko kuma ɗan cicciɓa tattalin arzikin ƙasar ba?
Shi tattalin arziki a shekara 8 nan da aka yi ta'addancin da aka yi ma tattalin arziki, ba irin wa'innan furici ne za su mai da tattalin arzikin kan kafansu ba. Akwai wadda yake ministoci ne watakila guda 5 zuwa 6 wanda ake ganin kuɗaɗe ya ratsa ta ma'aikatunsu da yawa. Shin yau ina suke? Duka ministoci da ka sani sun yi aiki a ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Duk sun watse sun bar ƙasan nan. Shin da gaskiya ko wani abin da ake niyya na wurin gyara ƙasa bara ma abin da ya shafi tattalin arziki? A bore da kake gani koko an Abdulrashid Bawa da kake gani ana garkame da shi, ba kuma ba saboda yunkuri ne da yake so ya kama wanda yake yau shugaban majalisa na dattawa Godswill Akpabio, wanda kuma kaga irin raɗe-raɗin abin da ake son a kama sha tuhume shi kai, kaga saka saboda baka da yayi a
shekaran jiya cewa an shaƙa musu kuɗi a cikin asusu za su tafi su je su shakata.
Aka nuna mishi akwai kyamara, ya ce ya tura addu'a ne ta kuma shashin gefen da ya shafi email, kowa ya je ya gani. Kuma wadda ake maka magana a ƙaramin bincike shine ko sama da miliyan 200 ne wanda kowa ya samu a cikin su, kuma kuɗaɗe ne na shi wancan subsidy da aka ce an cire su ma an tallafa musu kuɗin subsidy na wancan biliyan 70.
'Yan majalisar wakilai an ce sun samu miliyan 50-50.
To sama da haka, don wannan farkon rabawa ne aka yi, kowa ya je ya huta aka bashi kafin a sake dawowa a raba wani. To kaga wa'innan abubuwa shin wani irin kishi yake da shi? Kaga ba wata jam'iyya ana.
Ba APC, ba PDP, ba wanda suka zo wai da kishin kasa na 'yan kwadigo na Labour Party. Duk da su aka yi Labour, kuɗaɗen gaba ɗaya aka zuba account ɗinsu, kowa kaji ya yi tsit. To kaga abu ne wanda ya kamata a ce talaka ya farka, ya san shin tsakani ne fa ake nema. Wadda da kuke tare da shi yana tura tuka keke NAPEP, to yanzu fa da su ake zuba kuɗaɗen kasan aljihu, kuma kaje shi tsit kamar an shuka dusa. To ku gane cewa a sai abin fa an bambanta ajin ne. Akwai naku na talakawa wadda suke sun zunduma cikin talauci tsundum. Akwai kuma shashin wanda Allah ya sa in ya tsallake ya shiga nan, to ya zama mai kuɗi shi ma cakaf. To kaga wa'innan abubuwa da yake ta tafiya, abin da ya shafi ta wannan tattalin arziki fa ba za a iya samun matsala ba.
Wato ya nuna su gaba ɗaya majalisun bakin su ɗaya duk wani abu da zai faru.
Duk wani abin da zai faru, ai wane ne ya tashi a wurin ya yi magana? Banda haka ma, lokacin da aka ce an ware biliyan 500 din za a ba da taimako, su an ware musu biliyan 70. Wanne ne a shashin su na matasan wakilai da kuma su na waɗannan dattawan ba haka ba?
Ya tashi ya ce ya kamata a duba 'yan Najeriya.
To kaga wa'innan abubuwa gaba ɗaya duka kowanne a cikinsu ya zo da maganan son kuɗi ne, son wa kansa. To in muka sake dawowa kan abin da ya shafi ita tattalin arzikin, ka duba yadda ta buɗa. Kusan duk abin da za a ce maka ya shafi ita wannan kuɗi ba a samun ta, an koma ita kasuwan bayan Bayan fage na black market.
Bayan fage. Kwarai da gaske.
Yanzu a wurin ne ake kwatanta ko ake gane ita neran ta yi daraja ko ta sauka. Wanda kuma saɓanin alkawuran da aka ɗauka, saɓanin irin tsari na tattalin arziki, saɓanin gudanar da al'amura ma da ya shafi haɓaka tattalin arziki a ƙasar nan. To duka wa'innan abubuwa, dala yanzu ne ma, naira ma yanzu ne ta daɗa karya, don kusan ba ta da wani fuska. Duk wanda suke manne a jikin gwamnatin, in ka shaƙe su na maganan zaka tambaye su shin ina aka fuskanta, za su ce maka a'a, wai daman haka kuɗin zai yi rashin daraja, daga baya wai zai yi daraja.
Zai tashi.
Shin menene zai kawo shi da zai yi daraja daga baya? Za su ce wai al'amuran da zai dawo, kuɗin ne da kanta za ta nema wa kanta daraja, wanda hatta tsinken sakace na toothpick ba ku yi shi a ƙasar nan.
Ba Ba a ƙera.
Ta yaya za a yi nairan ta samu daraja? Kuma tsohon bayanin da aka yi na bata ma darajarta shine tallafa wanda ake yi da kuɗinmu da ke waje, wanda ake kira foreign reserve. Rabo na da in ji bayanai akan foreign reserve shekara 4 kenan, babu labarin shi, ba inda aka fuskanta. To kusan tafiya kawai ake na inna radadada inda akan abin da ya shafi tattalin arziki na ƙasar.
Na'am, to Allah ya kyauta kuma ya kawo mana ƙarshen wannan, domin kaga yadda mutane suke ci gaba da kokawa game da yadda wato tsadar rayuwa take ci gaba da wato.